Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, yau zan gabatar mana da businesses guda uku wanda za ka iya fara su da ₦50,000 kacal. Wato idan kana da jarin ₦50,000 kacal, za ka iya fara wa'innan businesses ɗin. Kuma sannan me ka dinga samun riba, kuma kasuwancin ka su bunƙasa, nan gaba ka zama babba ko kuma ka zama dealer a cikin wannan kasuwancin. Amma kafin mu tafi kai tsaye in fara lissafa mana wannan kasuwancin, akwai abin da ya kamata ka fahimta. Abin da ya kamata ka fahimta shi ne, idan ka fara kasuwanci da jarin ₦50,000, to fa ka sani cewa wannan kuɗin in ka samu riba, ba fa a cikin riban za ka ci ba. Saboda kana gaɓan da za ka gina business ɗinka ne, kana gaɓan da za ka bunƙasa kasuwancinka ne. To yau idan duk abin da za ka saro ko kuma duk abin da za ka siyar da jarin ₦50,000, idan ka siyo wannan kayan, to ka tabbata duk riban da ka ci bayan ka sai da kayan, za ka haɗa ka gwamutsa ne a matsayin jari ka ƙara saro kaya. Ba maganan za ka ci kuɗi a cikin wannan kayan. Saboda me? Maybe kafin ka samu jarin 50,000 ɗin, ai kana ci ko? Ai kana sha. To in ma baka ci baka sha, wannan juriyan da kai kafin ka samu jarin, to yanzun ma ka jure. Kun san wasu da sun ɗan fara ganin taro da sisi ya fara shigowa, to fa sai su fara kashewa, sai su fara kashewa, sai su fara kashewa. To wayannan kasuwancin ana so ne suna ƙanana ka raine su su zama manya. To don haka ka fara da jarin 50,000, to ka tabbata target ɗinka a shekaran farko ya zamana jarinka ya fi ma 500,000. Zai yiwu idan baka taɓa kuɗin. In ko kana taɓa kuɗin, wataƙila 50,000 ɗin ma wata rana ka waiwaya ka ga babu ita. Don haka yanzu za mu je kai tsaye mu ji wayannan wasu irin kasuwanci ne. Kasuwanci na farko da za ka iya farawa da ₦50,000 shine kasuwanci na siyar da detergent, wato omo da sabulai. Wato omo na wanki da sabulu na wanki da sabulu na wanka da kuma omo irin na ruwan nan, wato liquid soap kenan. Wato ₦50,000 zai isa ka siyo varieties na omo irin su Viva, irin su waye, irin su waye. Za ka ga an cika maka leda da su. Saboda ina ga babban ledan nan ma na Viva bai wuce 15 ba ake sai da shi a shago. So kun ga irin wannan za ka je sari za ka siyo su ƙasa da haka. Za ka siyo ƙananan, za ka siyo manya, za ka ga kayan nan him da yawa. So idan ka tashi, wayannan kayan za ka iya sayar da su. Da ɗan 5,000 ɗinka, 10,000nka a cikin 50,000 ɗin za ka iya zuwa a maka tebur. Ka zo ka dinga kasa wannan kayan naka. Wannan kasuwancin yana tafiya sama da yadda ba ku tsammani. Saboda me? Akwai waƴanda kullum sai sun siya omo. Akwai waƴanda wata-wata suke siyan omo. Kawai abin da za ka yi shi ne ka samu location mai kyau, ka kuma saba da mutane, kuma sannan ka yi positioning business ɗinka a inda ya dace, kuma ka dinga ɗaukan wanka kana fitowa. Kamar yanzu misali ka je wani junction inda mutane suke sosai, ka je ka nemo izinin mai unguwa, ka kafa teburinka. In ka kafa teburinka, ka dinga ɗaukan wanka in za ka fito, ka dinga sa maybe irin wannan me suke ce mene ɗan abin nan da masu girki ke sawa, kai ma ka dinga sawa. In ka fito, kamar za mu iya ce mishi lab coat ne haka ko wani abu dai, ka fito dai unique tsaf-tsaf ɗinka, ka zo ka kasa omonka da sabulanka na wanki ka gani. Wallahi da an taso kasuwa, ka ga 'yan kasuwan nan masu mashin wurinka za su dinga parking suna siyan omo. Ka ga masu mota za su dinga parking suna siyan omo a wurinka. Ka ga ko a kwana a tashi za ka dawo kana yin masu car wash delivery na kayan sabulu da liquid soap. Saboda me? Wataƙila da ka je kasuwa ka saba da manyan dilolin na kasuwa, suna iya baka kaya ma bashi ba tare da ka ba da jari ba. So wannan shine yana ɗaya daga cikin amfanin fara kasuwanci ko da baka da jari da yawa, saboda za ka haɗu da mutane da yawa, za ka san mutane da yawa. So a ƙanƙanin lokaci in ka ƙware, in ka iya mu'amala da mutane, to wannan 50,000 ɗin naka za ta iya zama 500,000, kaga ka tashi jari mai ƙarfi in fa kana da mu'amala mai kyau. Sai abu na biyu, business na biyu. Business na biyu da za ka iya farawa da ₦50,000 shine business na spices. Me nake nufi da spices? Shine kayan girki na mata. Kayayyakin da mata ke sawa a girki, irin su kanumfari, irin su masoro, a'a citta ne da sauran abubuwan dai da ban ma san sunayensu ba, irin waɗannan tsinkayen da waye abubuwan nan da mata ke girki da shi. To shi ma is a very good business da 50,000 zai iya fara maka. Da ₦50,000 ɗinka za ka iya zuwa kasuwar Rimi ka saro waɗannan abubuwa.
Aka iya zuwa Kurmi ka saro wayannan abubuwan in a Kano kake. So wa'innan abubuwan da kake gani, za ka iya ƙuƙƙulla su a leda, za ka iya packaging ɗinsu, za ka iya sa su a kwano, in mutum ya zo ka ringa auna mishi. Kuma 50,000 zai sa ka ɗan samu adadin da za ka iya samu ka fara cin riba da shi ƙwarai da gaske. So wannan shi ne ₦50,000, shi ma za ka iya, ba sai lallai ka fara da yawa ba. Kuma advantage ɗin wannan business shine kullum ana buƙatan shi, kullum mata suna buƙatan wannan abun, mai yawa da mara yawa duka suna buƙata. So don haka spices na mata shi ma is a very good business. Wanda ake daka za ka iya siyowa ma ka zo ka daka shi. So kwastomomi mata kuma, kai kanka kun sani, kasuwancin da kwastomomi mata ne suke ma ciniki wani lokacin yana tafiya, ba a cewa komi. Sai business na uku da za ka iya farawa da ₦50,000 shine zoɓo da kuma irin juice ɗin nan da ake yi ana kaiwa kasuwanni ko kuma ana kaiwa shaguna ko kuma wani joint inda mutane ke zama. Kamar yanzu misali, idan ka je kasuwan Farm Center da ke jihar Kano, kasuwa ne na matasa, kasuwa ne na samari, kuma za ka ga masu abinci da yawa da sauransu. A gefe kuma za ka ga wani da kula, kulan nan da robobin faro da waye, amma duk an ɗuɗɗura zoɓo, wancan an ɗura ginger, wancan an ɗura juice, wancan an ɗura colour mix. Kuma ana yin ciniki. Saboda me? Wa'innan matasan suna zuwa su sayi abinci. In suka siya abinci suna buƙatan abu mai sanyi, ba kuma kowa yake son gas ba. Wani ya fi son natural juice. To wa'innan kasuwan shi ma ₦50,000 za ka iya farawa da shi. Kuma ba ƙaramin ciniki za ka yi ba. Sai dai in me ka samu best location ko kasuwanni ko inda mutane suka fi taruwa ko wani abu makamancin haka. Ka samo kulanka, ka samo menene robobi, ka samo ƙanƙaranka, ka fara kasuwa. ₦50,000 zai isa ka fara wannan kasuwancin. Idan uzurinka business ne, to 50,000 za ka iya fara. In kuma uzurinka fashion ne, to ba za ka iya wannan businesses ɗin da 50,000 ba. Saboda yanzu babban matsalar mutanenmu shine mutum yana neman kuɗi amma kuma yana sa arrogancy a kan shi. Ba zai iya yin kasuwanci kaza ba, zai iya yin kasuwanci kaza ba, zai iya yin kasuwanci kaza ba, dan ya fi ƙarfin wayannan kasuwancin ba. Bai fa da ko sisi, bai da kuɗin da zai sa a data, amma yana ganin wannan kasuwancin bai dace da shi ba. Me yasa? Ba ka da kuɗi, try, fara. Eh, in kana jin kunya a garin da kake, tashi ka tafi wani garin ka je ka yi. Tashi ka tafi wani garin ka je ka yi. Idan a Zaria kake, dawo Kano. In a Kano kake, tafi Zaria. ₦4,000 an kai ka Zaria, a cikin 50,000 ɗin duk kai 4,000 an kai ka Zaria, ka sai kayan aikinka, ka je kasuwa ka fara yi, ba wanda ya san ka. In ma kana gudun wai kar a san ka ne, sai ka dinga dawowa weekend. Ko ba haka ba? Amma me? Ba kunya a kasuwa. Babu kunya a kasuwanci. Mai wayo shi ke iya kasuwanci, wanda bai da wayo kuma zai tsaya yana wawanci ne da kuma girman kai. Wannan shi ne a taƙaice. Wassalamu alaikum warahmatullah.